Da suka zo zagi, sai da suka faɗi iyayenmu da sha'ananmu tukunna. Suka faɗi sha'ananmu na ɗariƙa wanda su ne iyayen namu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, haka ne? Shehu Ibrahim Kaula, Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, suka faɗa suka lissafa. To tun da a wurinsu ‘yan wuta suke lissafawa, gumaka in ji su ko? Muna jira su faɗi Hamana da Ƙaruna wa ƙalu sahirun kazzab. Ko? A ‘yan wuta kai, ai ‘yan wuta ‘yan wasu ake lissafawa ko? Haka ne? Suna gama lissafa sai muka je suke ko manzon Allah. Muka ce la, ashe a wuri ɗaya suke. Da ba su gansu a wuri ɗaya wallahi ba su kira manzon Allah wurin. Mu ba su gama kyau da Allah suka zagi annabi suka bar iyayenmu sun mana adalci suka bi iyayenmu. Ai tun da suka zagi Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru Bauchi misali. Da suka gama suka ce suka haura suka Shehu Ɗahiru Bauchi yace ko Inyas yace ko Shehu Tijjani ya kira suna sai yace ko manzon Allah, ashe ya isa wurin. A jere mu muna jira tun a wurin sa aqidan sa ƴan wuta ne, a'udhu billahi. To Fir'auna ya kamata ya kira ko da Hamana da Karuna, amma maimakon haka sai muka ja faɗi manzon Allah, ashe a wuri ɗaya gansu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kuma shi ɗan uwanmu Wala Abul Fati misali a lokacin ya sha magana kan waɗannan masu zagin wali, ba a taɓa tsitsiye shi ba, ya sha sukansu, sai ran da ya tashi kare annabi ya zama a dalilin annabi ya zage su, aka ce yau kan baka zama sai an kamo. Kun gane magana nan kuwa? Ya sha magana kan waɗannan malaman da aka ce ya soka, shi Abul Fati na Bauchi bai sha magana kansu ba, an taɓa kamo shi. Sai ran da ya zo kare annabi ya ce in ana magana annabi waye wani waye wani, sai aka ce yau ka a kamo shi. Ka ga me ma'ana? Wato ran da ya tashi sukan su a dalilin manzon Allah, rannan ne aka ce bari a nuna masa kaskanci, ashe rannan ne aka masa abin da aka yi su Bilalu kenan. Wa ya gaya musu Bilalu ba cire man riga ba? Wa ya gaya musu a kwantar da Bilalu kan dutsen Makka ba cire riga ba? Wa ya gaya musu da rigarsa aka sashi? Sai da aka cire masa riga. Kai Abul Fati waye kai ma ba za a cire mana ka ba? Tunda aka yi wa Bilalu. Ka tambayi Ammaru ka ji, sai an cire masa riga ake zuba masa wuta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce ta kansa yana cewa, yana dafa kansa, ya naru kuni bardan wa salama ala Ammarin kama kunti bardan wa salama ala Ibrahim. Ai farashi ne, sadaki ne, sai an biya. Haka wallahi muna taya shi murna cewa akan annabi aka yi masa haka. A lokacin ma da liƙin kuɗi ake, shi ba ta cire man riga irin na su Bilalu ba sai kan manzon Allah. Ai shi Bilalu haka aka cire masa rigan yana ji yana gani, aka kuma kwantar da shi aka zuba masa wuta. Na haka wannan wallahi ba zai ci mutuncin masoyin annabi ba, sai ma ya ƙara masa ɗaukaka. Shi wanda ya zagi shi a nan ai kaga da yake ba magajin Bilalu bane, ai ba cire ma riga ba. Ko an cire? Wai wanda ya zagi Maulana shi da aka ce ya ba da haƙuri, an cire ma riga? Dan me? Saboda ba magajin Bilalu bane. Eh mana. Na fi so a riƙa gane me nake cewa. Ai kai baka gaji Bilalu ba mai cire ma riga. In ba gaji su amma ba mai cire ma riga. Sai dai ka ya sa ma ki mara ce to yi magana ka yi da na ji wani wani ƴaƴan wani su yi haƙuri. Allah ya ga musu ya goye na san ban kyauta ba, to salamu alaikum. Mun mu ma ce alaikum salam.
Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun san akwai saƙo, akwai kuma ɗan saƙo. Duk sanda ɗan saƙo ya gajiya ko kuma asirinsa ya tonu, to sai ku ga wa'inda suka ba da saƙo. A gurguje maganganunsa, tunda ba magana ta ilimi yayi ba, bare mu ɗauko littafi ko kuma mu ɗauko ba wani magana aya da hadisi. Don haka mu ma kamar yadda ɗauko jawabi, to haka za mu ba shi amsa daidai kwatankwacin yadda ya kawo ta. Amma da magana ya yi ta ilimi, to kaga mun san yadda za mu yi masa martani. Amma magana ce da yi ta da son rai. Wannan ɗan gidan Shehu Ibra Shehu Dahiru Bauchi ne, Dan Sheikh Tahir Usman Bauchi, dan sa ne a cikinsa, shi yake wannan magana. It means na farko abin da yaron ne yake, kamar yadda muka faɗa, turo su ake. To bata tabbata turo su ake da kwangilan ba sai da hakan ta bayyana, duk sai suka bayyana kansu. Duk waɗanda suka turo su sai suka bayyana kansu. Kama tun daga kan Farfesa Ibrahim Makari har zuwa shi wannan da ya magana, har zuwa su Maɗatai, har zuwa su wasu malaman ma da ban ma san sunayensu ba. Wato dai a sadda suke abubuwan sun yi shiru da bakinsu, amma sadda yanzu asiri ya tono, aka ɗau mataki akan rashin kunya da cin zarafi da yake yi wa bayan Allah da sunan karatu, da sunan kare annabi, da sunan kare addinin musulunci. Shine yanzu waɗanda suka turo su suka bayyana kansu da kansu. Yanzu kowa dai ya gane an yi walƙiya, kowa ya kowa. Wayannan maganganun da yake, ko ɗan aji ɗaya a ibtida'iya ya san wannan magana ce ta wauta, magana ce da ake yin ta aka gina ta a doron sarrai. Yanzu ka duba, yana kwatanta wannan yara da wato ainihin Bilal bin Rabah, lada na manzo Allah. Ai zalunci ne wannan. Duka idan kismatun biza. Shin Bilal a sadda ya zo aka mishi wannan azabar, akan me aka masa? Sai ka zo ka duba kissar, sai ka duba daidaituwan tsakanin kissar da kuma abin da shi wannan yayi. Yanzu mu ɗauki Malam Ja'far rahmatullahi alaihi. Idan ka daidaita kissarsa da kissar Sayyidina Umar, za su yi kamanni tun daga wajen kisan har zuwa wajen inda aka yi kisan da kuma cikawan mai wanda aka kashe. Na farko Malam Jafar na sallah aka kashe shi, na biyu sai da ya kalmar shahada, na uku kuma akan addini ne. Shi ko wannan abin da ya zo yana yi, zagi da cin mutunci wada sunan yaɗa da'awar ɗariƙa ko kuma kare ɗariƙa, wanda dama su suka turo shi irin wannan cin mutuncin, tunda su yanzu ba za su iya fitowa, sun da su sun mallaki hankalin kansu, ba za su iya fitowa su yi irin wannan ba, sai dai a turo irin waɗannan su zo suna irin waɗannan cin mutunci da sunan kare ɗariƙa. Bilal bin Rabah ai saboda ya musulunta ne aka yi mishi wannan azaba. Shin wannan saboda ya musulunta ne, ko saboda ya zo yana cin zarafin bayan Allah da ba sa raye? Ai mun ga misali waɗanda suke raye da suke raye, me yasa baya musu irin wannan cin mutuncin sai wanda ba sa raye? Saboda wayancan ba sa raye ba za su yi ɗaukan fansa ba, wayanda kuma suke raye za su yi ɗaukan fansa. Me yasa kadiyar Bilal bin Rabah, sahabin manzala, daidai yake da wannan kadiyar? Bilal wa ya zaga? Bilal wa ya ci mutunci? Kuma magana ta biyu zai ce wai saboda manzo Allah aka zo aka kama shi. Wallahi tallahi duk wanda yake bibiyan abin nan ya san mutanen nan akwai yaudara tare da su. Wannan ya rage naka ka gane tun daga yanzu su wane ne jagororinka akan addini, mutanen da suke yaudaranka da sunan addini ko su waye. A Albanan banza akan annabi, Jafarin banza akan annabi. To in haka ne sai ka ce kowa ɗin banza akan annabi. A to za ka iya kiran sunan wani ma, za ka iya cewa Shehu Usman banza akan wa? Ka kira Shehu Usman bin Fodiyo, yana da daraja. Ya dace yanzu ka kira Shehu Usman bin Fodiyo ka ce mai Shehu Usman don Fodiyon banza akan annabi? Ya dace? Ya dace kai haka? Idan kana so ka nuna wani bai kai annabi daraja ba, ina musulunci, ina addini ya baka daman ka zagi wannan saboda kawai darajar shi bata yi daidai da annabi ba? Zan iya cewa eh, wane bai kai annabi daraja ba. Kamar yanzu sahabbai sun kai annabi daraja, za ka yi daidaita su? Ba za ka daidaita su ba. Amma daidai ne ka ce sahabban banza akan manzo Allah? Za ka yi daidaita Shehu Usman dan Fodiyo akan annabi? Za ka yi daidaita shi? Ko Shehu Tijjani za ka daidaita shi akan annabi? Ko da kuna daidaitawa? Daidai ne yanzu ka ce Shehu Tijjanin banza akan annabi misali? Ko mu yanzu mun faɗa abin zai maka daɗi? Yanzu in na zo na ce Shehu Tijjanin banza, ai yanzu mun ga bidiyon da Adam Abdallah yake maganan cewa Shehu Tijjanin banza akan, ai na ga ku abin ya dame ku. Me yasa? Tunda gyara ne. Me yasa? Tunda hakan daidai ne, kare annabi ne, to shi ma ya kare annabi yake. Me yasa wannan bidiyon ya dame ku? Me yasa bidiyon ya dame ku? Don ku riƙa duba inda musan da muke jama'a. Wayannan abubuwan da muke, Allah zai tsayar da mu ran kiyama ya tambaye mu.
Hujjoji akan yinsu. Me yasa ba za su iya tsayawa su kare yanzu nan da suke cewa akan kare manzon Allah ne ko annabi yana daraja a wajen su? Nan fa muka danna muku cewa ga wani ya faɗa.
Kamar yadda nake faɗi ne, ko ta aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min at-ta'a.
Wannan ya cewa ko cewa aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai sun yi. Annabi ya hana abu, ka ce kuma sai an yi. Yanzu wannan akwai girma manzo Allah ciki? Me yasa ba ku magana akan wannan? Kuku shi daidai, in daidai ku zo ku baya ma duniya cewa daidai. Me yasa muke da son rai ne? Me yasa muke da son rai ne? Ba magana ta karatu yayi ba, bare mu bashi amsa da karatu. Magana ce kawai ta molanka. Ya ɗauko abin da bai yiwuwa ka kiyasta shi da abin da ya faru da wancan. Yaron ya fito yana ta zagin mutane wai a'a akan manzala. A'a, wallahi da zagin annabi, na rantse da Allah ba ma mu ba, wasu 'yan ɗariƙa 'yan uwanku wanda suke kishin annabi, mun san akwai su wasu ma wanda ake yaudarar su da sunan sa annabi, wala su za su fara kashe ku, kashe shi ba mu ba. Inda annabin ya zaga, inda annabi ya zaga wai kare annabi. Shine na baku wannan tambayan, shin daidai ne yanzu zan ce Shehu Tijjanin banza, banza a banza, Shehu Tijjanin banza, Shehu Ibrahim banza akan annabi? In daidai ne, in kun halatta mana haka, to shikenan, ku faɗa mu mu faɗa. Wannan ita ce tambayar da nake ma dan gidan Shehu Dahiru Bauchi. In dai haka shine kare annabi, to shikenan, ku je ku faɗa mu ma mu faɗa. Wannan ita ce kawai, ba wani magana ne mai tsayi ba. Idan hakan yayi daidai, to dan Allah ku faɗa ma dan gidan Shehu Dahiru Bauchi cewa za mu faɗa cewa Shehu Tijjanin banza, Tijjanin banza. In hakan daidai ne, muna jiran fatawa daga wajensu kafin mu fara. In hakan daidai ne, to shi dan Allah su fito su gaya mana cewa in mun faɗa cewa Shehu Tijjanin banza, Shehu Ibrahim banza, idan mun faɗa haka daidai ne, in dai a janibin kare manzo Allah ne, to dan Allah su fito su baya ma duniya wannan, sai mu ɗauka daga yanzu, sai mu ɗauki liket. A ga alabashi duk wanda aka cire wa riga akan haka ko aka kashe shi akan haka yayi shahada. Wannan ita ce kawai tambayar, ba wani tambaya mai tsayi, ba wani dogon jawabi. Kai ko mai saurare kana da hankali ka gane me ake nufi. Kai ka je ka bi kadiyar abin da ya faɗa daidai ne, eh haka ne ya faru, me ya faru aka kama shin akan kare annabi ne ko kuma akan cin mutuncin bayan Allah da addini ya hana? Babu addinin da ya yarda ka ci mutuncin wani, hatta ka zagi Allah da wasu ke bautawa, wanda ƙarya ne abin da ake bautawa. Allah bai yarda ka zagi Allah saboda ka zagi Allah, bare kuma ka zo ka zagi wani. Muna jiran amsa daga waje su. Dan Allah ne wannan fatawar nake nema. In dai ya halatta, to su ba mu fatawa daga yanzu.